Shin albashi da wuri da wasu gwamnatocin jihohi suka yi wa ma'aikatansu shine mafita, ko kuwa dai a ba su tallafi kamar yadda wasu ke roƙo? Wasu gwamnatocin jihohin Najeriya da suka haɗar da Kano, Katsina, Sokoto, Zamfara da Kogi sun sanar da yin albashi da wuri domin sauƙaƙa wa ma'aikatansu su yi hidimar sallah cikin walwala, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sai dai wasu na shakkun cewa wannan albashin da za a yi musu za su kashe kuɗin ne cikin ƙanƙanin lokaci, kuma bayan sallah su shiga halin tsilla-tsilla. Malama Fatima, ma'aikaciya a jihar Kano, ta ce hakan abin farin ciki ne kuma yana nuna tausayawa da gwamnatin jihar ta yi wa ma'aikata a daidai lokacin da hidindimun sallah suka gabato. Sai dai Aminu Sa'id Sale ya ce wannan mataki fa zai rugurguza lissafin ma'aikata, domin yanzu idan ka karɓi albashi ka ji daɗi, daga baya kuma za ka zo kana hamma. Amma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum Dr. Sa'adu Ma'azu Kudan ya bayyana matakin a matsayin abin a yaba da nuna damuwar gwamnatocin jihohi ga ma'aikatansu. A cewarsa, sauyin biyan albashin da wuri zai inganta gudanarwar shirye-shiryen sallah ta hanyar rage ciyo bashi domin kammala shirye-shiryen da suka zama wajibi. To amma ku menene ra'ayinku game da wannan mataki na biyan albashi da wuri? Mu haɗe a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.